To sai wannan ta waya, assalamu alaikum, ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da ilimi, Allah ya ji kan hajjiya, ya ƙara wa baba lafiya, amin. Malam, ana bi na azumi na Ramadan guda biyu sakamakon haihuwa da na yi, kuma yanzu ina shayarwa, yaro wata 10 baya cin komai sai shayarwa. Don Allah a gaya mun yadda zan yi, na gode, Allah ya ba da lada. In za ki iya rama wannan azumin yayin da kike shayarwar sai ki, don waɗansu suna iyawa, suna shayarwa kuma suna iya azumi. In ku ba za ki iya ba, saboda yanayin cewa yaron ba zai iya cin komai ba, kuma in kina azumin nonon ba zai zo ba, kuma ba zai iya cin komai ba, to shikenan babu komai, za ki ɗauki hukuncin mara lafiya. Sai ki bari sai bayan sai kin yaye kuma kin zamanto kin samu cikakken lafiya ki, sai ki rama azumin. Sai dai idan rashin azumin saboda idan wato in kin bar, in ba za ki iya azumin ba saboda kina ganin idan kika yi azumin nonon ne zai kafe, yaron ba zai samu ƙoshi ba, zai yi ta kuka, zai zamanto don maslaharsa ne kike azumin ba don lafiyar jikinki ba, don maslaharsa ne kike ƙin yin azumin ba don tsare lafiyar jikinki ba. To a nan wajen fatawar mazhaban Malik shine yayin da za ki rama za kuma ki ciyar da miskini ɗaya a kowace rana, domin kin yi jinkirin rama azumi har wani Ramadan ɗin ya zo ba tare da uzurin rashin lafiya naki ba, sai don uzurin cewar yaronki zai iya cutuwa, zai iya samun takura yayin da kika yi azumi saboda kafewar nono da rashin isasshen nonon da zai zo masa. An fahimta ko? Idan kin ƙi ramawa saboda kina ganin in kika rama kina shayarwa za ki galabaita, ki rinka ganin duhu, kina nema ki suma, to wannan rama azumin kawai zaki, babu ciyarwa. Amma idan kin bar ramawar saboda kina ganin yin azumin zai cutar da yaronki, to kin yi dan lafiya taki ba, to a nan wajen sai in kin rama azumin ga kowace rana za ki ciyar da miskini ɗaya. Wannan ƙauli ne a mazhabar Malik, kuma abin nan nima da shi da ke fatawa. Saɓanin sauran mazahib ɗin da ba su sanya wannan sharaɗi ba, suka sa mutlakan kawai ramuwa kawai za ta yi. Sai wannan da ya ce akramakallah, zan iya amfani da nafiloli na rawatib wajen yin addu'ar istikhara? Idan nafilar ratiba ɗin